Da gashi kuma a lokacin da muka ji kana magana Nuhu Ribadu, shi ma hadimin ka ne, sai gashi Dakta Naja tana faɗan wasu abubuwa saɓanin tunanin da kuke faɗa kan shi Nuhu Ribadu.
Radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda da shi.
To, ya ake ciki?
Wata Nuhu Ribadu ya riga ya tsira sa'a. Na farko dai ina da hula guda biyu, ke ma kin san hula. Akwai hular siyasa a kansa, akwai kuma hular tsaro a kansa. Nuhu Ribadu ya je Afghanistan sai da shekara 2 akan harkar tsaro. Ya yi aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya akan harkar tsaro. Don haka Nuhu Ribadu ya riga ya girmi duk tunanin mai tunani, kuma wajen haƙuri da juriya da nuna duniya ita ba komai ba ne a wajen Nuhu Ribadu. Idan kin duba rigarsa da motar da yake hawa da rayuwarsa da gidansa gaba ɗaya, zaki ga shi duniyar bai ɗauke ta komai ba. Wanda yake kuma kin ga da a ce kuɗin zai samu irin sauran mutane da suke samu na hanyar haram, irin wancan wanda ya gabata lokacin mulkin Buhari, NSA ɗin, to shi ba haka yake ba. Saboda na farko, duk tsaron duniya da kika sani ina hannun police, kuma kin san Nuhu Ribadu ya riƙe EFCC, kuma intelligent ɗin ɗan sanda ne. Don haka Naja idan ta zo tana magana banza, magana wofi akan Nuhu Ribadu, waye zai saurare ta? Amma ina so in aika mata lokacin da mahaifinta irisu da Nuhu Ribadu tare da shi da Malam Nasiru El-Rufa'i suka zo suka same mu a gidan muna zaman makoki tare da Naja. Naja ta ringa gode musu. To don haka idan ta ce cewa Nuhu Ribadu ba abin da iwa Adama, to ita a tarihin siyasa ta mai ta tsinana wa jihar Kano? Kin san ta zama memba a Police Affairs a lokacin Buhari, ba ɗan talaka da ta ɗauka guda ɗaya akan aikin police. Ita dama haka take, idan ta gaba za ta samu kuɗi ba, ta ringa rigima wofi kenan. Haka ta rigima da wancan IG ɗin, haka ta rigima da ciyaman ɗin na Police Affairs, saboda sun ƙi bata. Ita in dai ba za ta samu kuɗi ba, to ba za ka yi zaman lafiya da Naja ba. Kuma Naja ta san waye kwamanda tun lokacin da take Naja, bari yanzu da ta zama Naja Naja. Don haka babu wani abin tsoro, amma ina mata gargaɗi, in ta taɓa Nuhu Ribadu so ɗaya, sai na taɓa ta so 10, domin ita ta san na santa. Domin lokacin da ake rigima da ita da Malam Ibrahim Shekarau, ka je ka tambaye ta, idan ne ƙarya Allah ya bi mata haƙi. Kira na take ta ce me za ta ce a kan Shekarau, in ce kaza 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 kaza, dan waye shi, in ce dan kaza kaza, dan kaza kaza. Haka nake nuna mata, nake koya mata a lokacin. Ita gaba ɗaya za ka ga bata san ta tsufa ba.
Amma ita rayuwar ta ai ta ma ce ƴan gwagwarmaya ce.
Ya gwagwarmaya ce, amma rayuwar da take yi da can ma a gwagwarmaya a kanta take, sai take fakewa da mijinta Dr. Bala Muhammad, saboda Allah ya ƙari kwanansa, a lokacin da aka yi rigimar nan ta gidan sarakuna da mai girma gwamna Abubakar Rimi a wannan lokaci. To tana amfani da wannan, amma yar biyan buƙatar kanta ce, kuma mace ce wacce yake kamar gori take, ba ka iya gane gabanta da bayanta saboda son zuciya. Amma ina so in faɗa mata Nuhu Ribadu ba sa'anta ba ne. Kuma da take cewa bai wani abu Adama ba, ai Nuhu Ribadu ba Adama aka ba shi kawai ba. Gwamnan Adamawa yana nan, 'yan majalisun Adamawa suna nan, 'yan majalisun tarayya da sanatoci na Adamawa duk suna nan, su suke da alhakin da za su ɗauki nauyin Adama. Shi kuma Nuhu Ribadu nauyin Najeriya aka ɗora masa gaba ɗaya akan harkar tsaro, kuma Tinubu ya yadda da shi. Kuma mutanen arewa da yawa, ko ni kwamanda yanzu ina yin Tinubu ne saboda Nuhu Ribadu. Yau idan Nuhu Ribadu Da ina zuwa tukuna, da Nuhu Ribadu yau idan aka ce ba zan yi shi ba, wallahi yau aka ce mai girma Nuhu Ribadu baya shi, bai zan yi shi ba.
Da kuma Barago.
Haka kuma Barau, ai ita shi Barau, ai idan aka samu Barau a wajen kwamanda, to an rufe fatiya an tashi. Ba wannan ba zan hau ba akan Barau ba, wannan ba zan ciwo mutuncin siyasa akan Barau ba. Kuma duk mutumin da ya taɓa Barau, wallahi sai na taɓa shi, duk tsufansa, duk ƙuruciyarsa, duk girmansa, domin Barau mai mutunci ne a wajen kwamanda. Barau abokin kwamanda ne, kuma Barau abokin siyasa. Kwarai da gaskiya. Aboki ni ban taɓa mai gida da shi ba. Ni tun da mai gida Abubakar Rimi ya mutu na daina mai gida. Abokin siyasa ta ne.
Abokin siyasa.
Abokin siyasa ta ne, kuma kusan a girma na girme shi, a siyasa na girme shi, a shekaru na girme shi, amma ɗaukaka ta Allah da ya bashi, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗaukaka shi a kaina. Yanzu kuma na zo ina aiki tare gare shi, domin idan ya cimma burinsa, talaka za su cimma burinsu, kwamanda ma zai cimma burinsa.